سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna darasi na 81 a yau, kwanan wata 5 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 22 ga watan Afrilu, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na Zadul Mustaqni a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kai, Kano, Najeriya. Yau karatunmu gaba ɗaya zai tike ne akan sallar tarawih. Sallar tarawih, Mala ya ce a cikin salloli na nafila a shari'a akwai sallar tarawih. Ya ce wa tarawihu 20 raka'a, tarawihi raka'a 20 ne. Na'am, Mala ya faɗi wannan ne saboda haka man mazhabar su take. Su a mazhabar su, a fahimtar su, sallar tarawihi a raka'a 20 ne a mazhabar Imam Ahmad. Tuf'alu fi jama'atin ma'al witri, ana yin sallar tarawihi a cikin jam'i ne, kuma ana yin ta tare da wutiri. In an ce wutiri, na yi bayani akan wutiri satin da ya gabata. Idan mutum ya yi sallar tarawihi biyu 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 biyu, in ya gama sai guda ɗaya. Kuma ita sallar tarawihi ana yin ta ne a cikin jam'i, kenan tana cikin sallolin nafila da aka halatta a yi jam'i. Ita nafila akwai wanda shari'a ta ce a yi jam'i, akwai da ba a yin jam'i. Kaga sallar idi nafila ne, ana yin jam'i. Tarawihi nafila ne, ana yin jam'i. Sallar roƙon ruwa nafila ce, ana yin jam'i. To sauran nafilfili, asali ita nafila ya halatta a yi jam'i a ciki idan da sababi, wanda nassi ya ce a yi jam'i, a yi jam'i a ciki. Wanda bai ce a yi jam'i ba, idan ta kama, kamar yanzu misalin an idar da magariba, kawai sai ta kama, yanayi ya sa wani yana yin sallar nafila, sai wani ya bi shi, sai wani ma ya daɗa binsa, sai suka yi sallar nafila ta bayan magariba a matsayin jam'i, wannan ya halatta. An gane? Kaga bi ghairi qasdin, ba tare da sun kulla niyyar za su haɗu su jam'in suka yi ba, kawai zuwa yayi. Wannan malamai suka ce ya halatta. Amma haka kawai mutane su ƙirƙiri yin sallar jam'i a nafilar magariba ko yin sallar jam'i a nafilar azahar, su ƙirƙira su mai da abin ya zama al'ada ko wani addini na musamman, ko a ce akwai wani masallaci da ana yin sallar jam'in azahar a nafilar azahar, to wannan bai halatta ba. Kun fahimta? Me yasa? Saboda aikin sahabbai da magabata na kware bai zo akan haka ba. Amma asali ya halatta a yi jam'i a nafila idan haka abin ya zo ba tare da an niyyan kulla jam'in ba, banda irin su tarawihi ɗin nan da sauran nafilfili da shari'a ta ce a yin jam'i a ciki. Sannan ya ce ma'al witri, ana yi tare da witri, raka'a ƙwaya ɗaya da za a rufe sallar gaba da ita. Witri marfi ce ga sallar dare, marfi ce. Idan mutum ya yi raka'a 20, to sai kawo ɗaya a wutiri. Idan kuma mutum ya yi raka'a 10, sai kawo ɗaya a matsayin wutiri. In kuma mutum raka'a 12 ya yi, sai kawo guda ɗaya a matsayin wato wutiri. Idan ma biyu ya yi, sai kawo ɗaya a matsayin wutiri. Shine shafa'i da wutiri. Ba'da al-isha'i fi Ramadan, malam ya ce bayan sallar isha'i ake yin ta ita tarawihi kuma, amma a watan Ramadan. Kenan a nan ana nuna mana lokacin sallar tarawihi bayan sallar isha'i ne. Bai halatta a yi tarawihi kafin sallar isha'i ba, bi ijma'il ulama.
A ce wasu masallaci za su ce su suna da wani ra'ayi, su za su rinka yin tarawihin su kafin sallar isha'i. Wannan bai halatta ba, saboda shay'un ne ma fa'alahu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai taɓa yin tarawihi kafin isha'i ba, kuma sahabbai da salafu salih duka ba su yi kafin isha'i ba. To amma idan aka haɗa magariba da isha'i, ruwa aka yi ruwa a ranar, ko tsananin duhu, ko tsoro, ana yaƙi ko ana firgici, wani abu na fitina a gari, tsoro yasa za a iya haɗa sallah. Da wani duk dalilin da yasa a haɗa sallah ya haɗa aka haɗa. Kun ga an haɗa sallah, kun ga kenan an yi isha'i a lokacin magariba. To kuma sai ake so za a yi tarawih, za a yi ƙwarai kuwa, ai ba'dal isha'i ne, tunda ai an riga an yi isha'i kenan. Ko da lokacin sallar isha'in bai kai ba, amma in dai an jawo isha'in an yi ta, tunda aka halatta a yi isha'i, to ko an halatta a yi mai a yi tarawihi a wannan lokaci. Wa yutiru almutahajjidu ba'dahu. Idan mutum zai yi tahajjud bayan an yi sallar tarawihi a masallaci, amma zai koma gida ya yi sallar tahajjud bayan ya yi bacci ya tashi ne sallar tahajjud. To a nan ya halatta bayan an yi wuturi tare da liman an gama sallah, shi kada ya yi sallamar wuturin sai ya tashi, ina fata ana fahimta, ya cika. Wannan sifa ta ɗaya kenan. Kaga a masallaci an yi wuturi, kai kuma ba wuturi kai ba, ka ƙara da shafa'i. Me hikimar haka? Saboda ba a so wanda ya zo sallar tarawih ko tahajjud ya riga liman fita masallaci. Hadisin da ya zo yake magana akan falalar sallar tarawihi a cikin jam'i yana maganan fa sai mutum ya fara sallarsa har ya gama tare da liman. Ba a so a sallar tarawihi ka riga liman fita. Ko da kana da wasu nafilfilin da za ka ƙara bayan tarawihi, karka ce idan an yi raka'a 10 bari ka ɗau sallah ka fita. Wasu ma malaman suna cewa ka ɓarar da ladanka da za ka samu tare da sallah da liman. Dan annabi ya faɗa cewa wanda yake sallah tare da liman hatta yansarifa, annabi a hadisi ya ce wanda ya sallar tarawihi ko tahajjudi tare da liman har sai da liman ya juya ya tafi. A hadisin sai da manzo Allah ce sai da liman ya gama ya tafi. Kenan in mutum ya zo sallar tarawihi ba a bashi dama ya fita daga masallaci ba sai liman ɗinsa ya fita. Ku gane wannan da kyau. Sai dai in wani uzuri na rashin lafiya ko wata matsala. Kai malamai suka ce ko larura ce da kai, zauna a masallacin sai liman ya gama ya fita sai ka fita don ka samu falala. Idan mutum ya sallah tare da liman yana so ya yi tahajjudi a ƙarshen dare, to babu laifi zai iya ƙara yin tahajjudinsa bayan an gama ainihin tarawihi. Waɗanda suke cewa wai idan an yi sallar tarawihi ko an yi wuturi mutum bai zai ƙara sallah da daddare ba, wannan babu dalili a kai. Ya tabbata ma annabi yana ƙara wasu nafilfili bayan ya yi sallarsa ta tarawihi, yana ƙara ainihin wato nafilfili sallallahu alaihi wa sallama, ba laifi ba ne. To amma ya yi wuturi tare da liman don ya samu falalar sallah da liman din. Manzo Allah ce man qama ma al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layla. Duk wanda yayi tsayuwar dare ko yayi tahajjudi tare da liman har sai da liman din ya gama ya juya baya kenan, to za a rubuta masa duk daren sa yayi sallah ne gaba ɗaya. Kaji falalar. Duk wanda yayi sallah ma'al imami tare da liman sallar tarawihi kuma hatta yansarifa, a hadisin aka ce har sai da liman ɗinsa ya gama ya juya ya tafi sannan shi ma sai ya tafi, to za a rubuta masa ƙiyamu laila kamar gaba ɗaya daren ya yi sallah. Malamai suka ce mafhumul mukhalafa, duk wanda kuma ba da liman yayi ba To bai samu wannan falalar ba. Wannan shine falalar fifikon yin sallar tarawihi a cikin jam'i saɓanin ka yi ta a gida kai ɗaya. Yanzu idan kai ɗaya kai a gida, ba a ce za a rubuta ma kiyamu laila ba. Kuma wannan shine falalar idan mace ta ce za ta zo masallaci ta yi tahajjud ko tarawihi, mai gidanta ya batta, bayan hadisin da annabi ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah, dan a samu wannan falala. To amma ku gane hadisin cewa man qama ma'al imami hatta yansarifa, wanda ya tsaya tare da liman har sai da liman ya gama sallar sai ya juya. To wanda ya zo ya yanke sallar sai ya tafi, ya ce shi bai gama sallar darensa ba, kawai da an yi wannan rakawai guda 10 za a yi shafa'i da wuturi ya fita. To kaga bai samu wannan falala ba, ya dai ya zo ya yi tarawih amma ba zai samu kutiba lahu qiyamul laila ba. Dan haka a yayi wuturinsa tare da liman a wannan ra'ayi. To in yayi wuturi tare da liman ai ya rufe. Suka ce eh, ko ya rufe ba laifi idan mutum ya tashi da daddare. Dama annabi ya ce la wutrani fi lailatin, ba a yin wuturi ne guda biyu a dare ɗaya. To sai ka zo ka ta ƙara biyu kawai, in ka tashi kai bi kai sallama, kai bi kai sallama. To a lokacin idan ka zo ƙarshen sallarka, to ba za ka sake yin wani wuturi ba, tunda bayan isha'i ai ka yi wuturi. Kun gane? Saboda annabi ya ce la wutrani fi laila, wancan wuturin ya wadatar. Idan ka zo yanzu ƙarawa za ka yi, kai ta nafila, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, ko kai huɗu kai sallama, kai huɗu kai sallama, iyayen da lokaci ya maka. In ka gama kawai ba za ka yi wuturi ba, saboda me? Ka riga ka yi wancan wuturin. Kaga yanzu kala ta biyu kenan. Na farko na ce muku idan liman yayi assalamu alaikum, maimakon kai kai sallama sai ka tashi ka karo me? Raka'a ɗaya. Kaga kenan kai yanzu ba kai wuturi ba, sai ka cika ta, kenan ya zama biyu kai, kuma ka samu ladan man kama ma al-imami hatta yin sarifa, tunda baka fita a masallacin ba, liman yana nan har ma sai ya riga ka fita tunda kana cika raka'a ɗaya. Kun ji wannan? Sannan kuma sallaka kai baka yi wuturi ba. To kaga in ka tashi a wannan tsarin za ka yi biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. In ka zo ƙarshe ka yi me? Sai ka yi wuturinka, saboda wancan wuturin ai baka yi ba. Kun gane? To sai kamata biyu, ita ce wanda mai littafi ya kawo. Kai wuturinka tare da liman ɗin, ai sallaman tare da shi. Amma idan ka zo da daddare za ka yi ta nafila biyu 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 biyu, amma ba za ka ƙara wuturin ba, saboda ai ka riga ka yi me? Ka yi wuturi. Annabi ya ce la wuturani fi lailatin, ba a yin wuturi guda biyu a dare ɗaya. Taktafi bil witri awwali, zaka wadata ne da wuturi na farko kenan. Malai ya ce fa in tabi'a imamahu shafa'ahu bi rak'atin. Yawwa, to wannan shine karatun da muka yi na farko. Idan ya bi liman ɗinsa, to zaka iya yin shafa'insa da raka'a. Kamar ya shine sai ka haɗo wannan wuturin da wata raka'a guda ɗaya, kaga sun zama biyu, sun tashi daga sunan wuturi. Ga wuturi ga wuturi, ya zama shafa'i kenan. Shine shafa'ahu bi raka'atin. Ina fata ana fahimta. Wasu malaman suka ce kar ma yayi shafa'in, abin da yafi kar yayi wuturin, kar ya ƙaro wani wuturin, yayi sallaman tare da liman din kawai. Kawai daga ƙarshe da daddare abin da Allah ya hore mana ya je ya yi. Wa yukrahu tanaffulu bainahuma, ba a son yin nafilfili ko yin nafila tsakanin wato sallolin tarawih. Kamar yaya? Ita sallar tarawihi za mu zo mu bayani insha Allah, ana yin hutu a ciki. Hutun da ake yi duk raka'a huɗu ne, an gane? Ba duk bibbiyu bibbiyu ba. Idan kai huɗu sai ka huta, in kai huɗu ka huta. To an samu wasu mutane sun zo da wata bid'a. Wannan ɗan hutun da ake yi, wannan mai ɗan hutu da ake yi, sai kuma su tashi su ta mai, su ta nafila. Ha, ka yi nafila kana huta, kuma ka zo ka daɗa ƙaro wata gajeriyar nafila kuma. To wannan ba a so. Wasu ma sun ce bid'a ne. Akwai kuma wasu masallatan sai ladan ya juyo ce kul wallahu kafa uku uku, ya kafi ya shafi, a Taraba zikirai a daidai wannan lokacin da ake yi wannan tarawih haɗin, bid'a ne shi.
La asla lahu fi din, ba shi da asali a cikin addini. Tunda an ce tarawihi, tarawihi ai hutu ne, to ka huta kawai. Kun fahimci wannan? Kamar yanzu a daren Muzdalifa ne idan an je aikin hajji, idan an baro Arafa an yi ne ana addu'a tun daga azhar a Arafa, alhazai suke addu'a suna tsaye sai rana ta faɗi. Annabi ya ce a taso daga Arafan nan, kar a yi sallar magariba da isha a Arafa, a yi a Muzdalifa, wani daji ne shi ma Muzdalifa. Sai sunna annabi ta tabbatar ibadar da ake yi kawai a Muzdalifa shine wannan magariba da isha'i. Kuma ko da magariba isha'i ta yi lokaci zai kure maka, ka je ka can ɗin dai kai, sai dai idan har za ta fita ne lokacin asubahi zai iya shiga, sai kai a hanya. To kawai sai a samu wasu alhazai, kaga annabi cewa yi a je a yi sallah a kwanta a yi bacci, kuma shi ma annabi mai yayi? Bacci yayi, bacci yayi. Kawai sai wani Alhaji sai ya tashi ya ɗauko zikiri. Wani aka ce ya ɗauko da la'ilu, ya ma ya taho da dala'ilinsa daga Najeriya, ya buɗe ya ta buga ta yana ɗaga sauti. Bawan Allah, yanzu duk nan mutane duk duniya kafi kowa tsoron Allah, kowa yana kwance a cikin farin kyalle yana bacci yana abin da annabi ya kai, kuma kana karanta da la'ilu. Wani kuma Qur'ani ya taho da shi bugun dutse, bugun dutse, bugun dutse ya taho da shi, kuma shi ya buɗe yana ta takara, shi mai tsoron Allah ne. To kaga wannan kana zuwa da sabon abu ne da shari'a bata ce ka zo da shi ba. Ina fatan muna fahimta. To Allah shi ganar da mu. Yace wa yukrahu tanaffulu bainahuma, idan liman ya sallama kada wani ya tashi ka ta ga wannan filfili, sai dai cikatawa wanda ta kubuce masa. La taqibu ba'da hafi jama'atin, ba ana nufin shi kuma bayan an gama jam'in ne mutum ya kawo nafila ba. Ka san a shari'a ba laifi idan mutum ya sallah tare da liman, idan liman ya juya ya tafi ya ƙaro nafilfilinsa. Kamar yanzu kun yi sallar tarawih a nan masallaci, kowa ba yana tafiya gida ba, to kai kuma sai ka tashi sai ka ƙaro nafilfilinka wasu wurdanka da baka gama ba munfaridan, wannan babu laifi. To shine abin da malam yake so ya ce mana. To yanzu abin da mu tattauna akai shine kalmar tarawiha, asalin ita sallar tarawih, tushenta, asalinta daga ina take, me sababinta. Kalmar tarawih din, tarawih daga arraha ne. Arrahatu a larabci ana nufin hutu. An ce da tarawihi tarawihi ne saboda sahabbai sun kasance ya tarawahuna wa yartahuna, ya tarawahun wa yartahuna baina kulli arba'a raka'atin. Duk raka'o'i guda huɗu sahabbai sun kasance suna yin hutu. Kenan yanzu mun gane cewa ita tarawihi ana yin hutu a cikin ta tsakanin raka'a huɗu ne, ba raka'a bibbiyu ba. Da haka da liman yayi biyu, in zai raka'a hudunsa ne sai ya tashi ya karo, idan an yi huɗu sai ya zauna. To sahabbai suna hutawa a saboda an daɗe a tsaye. Me yasa suke hutawa? An daɗe a tsaye. Me dalilin cewa tarawihi tarawihi? Saboda ana raha, yartahun. Me dalilin hutun? Dadewa a tsaye. To kaga dan inna haɗe naka da alam na shara kam shi ai bai da buƙatar hutu, ko ba ka ba ne ba? Duk da dai suna cewa sallar ita ma tarawihi, an fahimci wannan, amma asalin tarawihi hutun nan da ke cikin ta in an yi raka a huɗu, shi yasa aka ce mata tarawihi. Wannan kenan. Suka kasance suna yi a suna hutawa. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya nada Ubayyu dan Ka'ab a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yayi wa mutane sallar tarawihi bayan sallar isha'i. Idan an tambaye ka farkon tarawihi da aka yi a zamanin Umar, Sayyidina Umar shine ya nada Ubayyu dan Ka'ab a cikin sahabbai a masallacin Annabi, ya ce zo ka yi mutane limanci. Me yasa duk a cikin sahabbai bai sa kowa ba sai Ubayyu? Saboda shi kuma Ubayyu Allah ya fifita shi a cikin sahabbai Da Ƙur'ani. Mahaddacin Ƙur'ani ne na gaske, kuma Allah ya bashi wannan daraja da matsayi. Kuma annabi ya ba da ƙa'ida cewa ya ummun nasa aqra'uhum likitabillah. Wanda fa zai yi limanci a sunna fa, wanda zai yi mutane limanci fa, wanda ya fi su karatun Qur'ani ne, ba wanda ya fi su riga mai kyau ko ya fi su matsayi ko yake da fada ko aka san shi ko shi ko waye ba. Ko a cikin malamai ne, malamai manyan malamai, idan aka samu mahaddacin Qur'ani, masanin Qur'ani, to shi ake gabatarwa a sallah sama da wannan babban malami mai sharhi da wa'azi da tafsiri da bayani. Dan shine sunnar Manzon Allah, ya ummun nasu aqra'uhum likitabillah. Wannan manzila ta limanci masana Qur'ani su Allah ya bawa, da kuma sanin sunna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi Ubayyu yana cikin sahabbai kaɗan wanda ba su da yawa, wanda Allah ya ba su alƙur'ani a zamanin annabi. Tun lokacin manzon Allah ya haddace alƙur'ani shi Ubayyu, kuma annabi ya san Ubayyu mahaddaci ne. Wannan ya ishe shi falala da ɗaukaka a ta yadda sunansa ya ɗaukaka. Wata rana annabi ya yi sallah, sai ya tuntube a cikin sallah. Saboda mu'jiza ta alƙur'ani, ba wanda ba ya tuntube a ciki, kuma shi littafi ne da ba a alfahari a cikinsa. Kowaye zai iya faɗuwa, zai iya daidai, zai iya kuskure. Bayan annabi ya idar da sallah sai ce, afin nasi Ubay? A cikin mutane ba Ubayyu ne? Mutane kusa bai Ubayyu baya nan ne? Yace gani. Yace me ya hana ka da na yi tuntube baka ɗaga ni ba? Duba tawadun annabi, shi ba aka sauka daga alƙur'anin, amma ya zo karanta wani wurin bai karantu ba, aka yi ruku'i. Yace me yasa da na yi tuntube baka tashe ni ba? Sai ce ya Rasulullahi, kwarjininka ba zan iya ɗaga maka ba, kwarjininka ya hana ni. Na ji abin da aka yi, amma ba zan iya buɗe baki in ɗaga maka ƙur'ani ba. Ma mana aka an tafta alayya anifan. Daga nan sahabbai suke ta kallon Ubayy suna girmama shi cewa lalle wannan ya kai matsayin da har annabi zai buɗe baki ya ce yaya aka yi da na yi abin nan ƙur'ani baka tashe ni ba. Ya zo a cikin hadisi sahihi, Allah ya yi wa annabi wahayi daga sama. Allah ya aiko ya ce a ka je ka karanta wa Ubayyu alƙur'ani. Kai manzon Allah, ka je ka yi wa annabi, ka je ka yi wa Ubayyu karatun Qur'ani, ya ji karatunka. Auha Allahu ila nabiyhi an yakra alqur'ana ala Ubay. Annabi ya ce Ubayyu, ga abin da Allah ya ce in gaya maka. Ubayyu ya ce wasammani laka, yanzu Allah sai ya kira sunana gare ka, sai ya ce Ubayyu ya gaya maka? Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Kawai Ubayyu sai fashe da kuka, ya ita kuka, ya ce yanzu ni Allah ya san da ni har ya kira sunana gare ka saboda wannan alƙur'ani. Radiyallahu anhu wa arda. Daga nan malamai suke cewa ashe duk wanda Allah ya bashi alƙur'ani a cikin mutane to abun a girmama shi ne. Wanda Allah ya masa ni'ima a cikin mutane ba kowa ba ne, ko a cikin sahabbai fa da yawan su ba su haddace Qur'ani ba. Wanda suka haddace Qur'ani izu 60 su ne ba su da yawa, duk da falalarsa da ɗaukakarsa. Saboda haka hadda Qur'ani zabi ne, Allah yake zaɓen wasu qala'il ɗan kaɗan a cikin mutane ya saka musu littafinsa gaba ɗaya a cikin ƙwaƙwalwarsu, ta inda duk inda ka tambaye su za su karanta. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce. Da haka daga nan Ubayyu ya daɗa samun matsayi a wajen sahabbai, wato da daraja. To wannan abun annabi shi Umar ya tino a lokacin da aka zo tarawihi, saboda ita tarawihi sallah ce ta Qur'ani, masu Qur'ani ne suke iya yin ta. Da ya zo kawai sai ya ɗauko Ubayyu ya ce zo kai mutane limanci a kujerar annabi.
Inda nake limanci. Umar ɗin fa shine halifa, shine amirul mu'minin, shine kaza. Ka duba, sai ya sauka daga matsayinsa, sai ya tura wanda ya fi cancanta. Ina so ku gane shi addini mataki mataki ne. Ba wai Umar ɗin bai haddace Qur'anin ba ne, amma Ubayyu yana gaba da shi. Amma Umar khalifa ne. Dan haka ya ce zo kai limanci, Umar ya koma baya. To shine da Ubayyu ya zo ya mutane sallah, yayi karatu sosai, ya tsawaita sallah. Sahabbai suka bi shi, su ma suka tsawaita sallah. To daga nan ne idan ya zo in yayi raka'a huɗu sai ya zauna sai ya huta, sai sahabbai su mimmike kafa sai su huhuta. To shine ake cewa tarawihi. Kun gane asalin tarawihin ko? Hutun nan da ake yi. To kenan kaga liman kuskure ne a wani masallaci saboda ana sauri a tsallake wannan hutun da ake yi. In dai an yi hudun to a huta, musamman idan an yi ta mai tsawo, sai dai kada hutun ya tsawo ya zama kuma an shigar da wani wargi a ciki. Amma lalle hutun shari'a ne, dalilin ma ambatan tarawihin da tarawihin kenan. Shi yasa aka ce abin da ya fi alheri a rayuwar mutane shine su bi sunna. To sai asalin shar'antuwan ita sallar tarawihi. Daga cikin malamai sun ce ai sunnar Manzon Allah ita shar'anta tarawihi. Wasu suka ce eh, annabi ya shar'anta ta, amma a aikace Sayyidina Umar ne ya tabbatar da ita a aikace. Shuri'at bi wasfiha bi sunnati Umar. Umar ne yayi sifa, yayi bayani akan tarawihi yadda ake yin ta kamar yadda muke yi. Sahabbai wata rana sun haɗu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah ya zo ya musu sallah ta tarawihi. Ku riƙe wannan. Annabi ya zo ya yi limancin tarawihi da sahabbai a daren farko a Ramadan. Gobe ma kawai gari ya yaɗu, kai an yi wata sallah fa jiya mai tsawo, annabi ya yi wa mutane limanci jiya Ramadan farko, 1 ga watan Ramadan, sai masallaci icika. To ina so ku gane wani abu guda. Sallar da annabi ya yi da sahabbai ta tarawihi a ƙarshen dare ne ya musu, kamar irin ƙarfe 3 ko 3 da wani abu, kamar lokacin da ake tahajjudi kenan. Amma sallar da Umar ya sa su yi shi kuma bayan isha'i ne. Shine nan mai littafin ya ce ba'adal isha'i. Shi annabi wanda ya yi da sahabbai aka yi koyi da shi ɗin nan cikin dare ne can, har sai da suka yi bacci suka gaji suka dawo masallaci ya musu sallah. Rana ta biyu suka cika masallaci. Annabi ya ga an cika, bai ce kowa komai ba. Rana ta uku kafin ya fito masallaci ya cika ya batse tab, li'annahum yuhibbuna alkhair, saboda suna son alheri. Ba kira yayi ba, ba huɗu ba yayi ba, ba cewa yayi a fito ba, kawai suna son alheri. Kuma watan Ramadana daman wata ne na me? Na sallah. Da ya leko ya ga sun cika sai ya ki fitowa, kuma bai ce ku tafi ba, shi kuma bai fito ba, yi sallarsa a gida. Sai suka rinka ɗaukan tsakuwa haka ƙanana ƙananan tsakuwa, sai a samu jikin ƙofar annabi sai a rinka yin kuyas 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 kuyas, saboda shi annabi ba a dukan ƙofarsa gab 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 ba a yi. Shi idan an zo ƙwanƙwasa ƙofarsa, sauran ƙofar mutane ana ƙwanƙwasa su ne da nan da ƙashin bayan hannu, ƙwanƙwan ƙwanƙwan ƙwan haka. To shi manzon Allah da farce ake ƙwanƙwasa ƙofarsa, sai dai kyas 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 kyas, saboda ba a izajin annabi, ba a tada hankalin annabi, ba a damun annabi, ba a disturbing annabi. Har ta kai ga sai su ɗauki tsakuwa, yar ƙaramar tsakuwa haka, tunda daman ga masallacin ga ɗakin annabi ko, sai su ɗauki tsakuwa sai su Sai su jefa ɗakin. Kawai kamar yana zaune a nan, sai ga tsakuwa ta faɗo nan. Ba za a iya cewa ya Rasulullahi ka fito lokaci yayi ba, ba za a iya ba. Sai a samu yar tsakuwa, sai a ba shi ba jifansa ake ba, a kawai dai sai a ɗan jefo ta haka, sai ga tsakuwa haka, sai dariya. Ma'ana suna nuna masa cewa a fito a yi sallah. Ka duba yadda akan fidira sahabbai suke kai akan girmama annabi, ƙaunar manzan Allah da girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai bai fito ba, shikenan sai kowa kawai ya tashi ta sallarsa. Wannan yayi saboda lokaci, wannan mutum biyu su yi, wannan mutum uku su haɗu, mutum biyar su haɗu a can. To kuma sallah ce da ake bayyana karatu, ita tarawih bayyana ake. Da haka masallaci sai rikide da karatu, kowa yana ta yi, ina ta yi, ina ta yi. Haka aka gama sallah, masu tsayawa ai asuba suka tsaya, masu koma gida suka koma gida, annabi dai bai fito ba. Washe gari sai annabi ya ce innahu lam yakhfa alayya makanukum albariha walakinni khashitu an tufrada alaykum. Naga duk tsakuwar da kuka yi ta jefowa da alamar da kuka yi in fito, ba abin da ya ɓoye gare ni. Na san halin da kuke cikin, na san kun zo neman alheri, amma abin da ya hana ni na fito, ina jin tsoron kar in fito sallan nan Ubangiji ya ga yadda kuka karɓe ta ya mai da ita farilla, a ƙara muku farilla ta zama ta shida, saboda na san da yawa daga cikin ku gaskiya ba za su iya ba a cikin al'ummata. Ba kowa ne zai iya fito ƙarfe 3 a zo a yi wannan sallah da shi, ko da a Ramadan a shekara sau ɗaya ne, ya ce ba za ku iya ba. To shi yasa ni ɗin sai ban fito ba, amma ku sai ku yi. To idan shi annabi bai fito yayi ba, su suka yi, ta hukuncin daban. Idan kuma ya fito tare da su, Allah zai iya saukar da nassi ya ce a ci gaba dai. Malamai suka ce a cikin wannan hadisin abin da yake nuna mana tausayin annabi ga al'ummarsa. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jin kai, sallallahu alaihi wa sallam. To a nan gurin ya ku yan uwana, yanzu daidai ne wani ya zo yana bayani ya ce wai ai annabi saboda ya san tarawihi bid'a ce shi yasa ya ki fitowa? Abun mamaki, malami mai wa'azi mai karatu, wai ai annabi ya fara da ya ga bid'a ce ya daina zuwa. Dan Allah abin haka yake? To shine matsalar wannan harka da kake gani, yan haure da yan acaba da yan menene zan ce ne sun shiga cikin ta harkar addini, da wanda ya kamata ya magana da wanda bai kamata ba duk yana yi. An ɗaura wasu rawani da gangan, ko sun ɗaura wa kansu da gangan, sun ba wa kansu riga ta malinta, sun shiga cikin gona ta ilimi suna faɗan abin da suka ga dama. Malami da sunan da'awa a ƙasar nan ya iya buɗe baki ya bayyana tsiraicinsa da jahilcinsa ya ce wai sallar tahajjud ko tarawihi wai bid'a ne. Ba ilimi, ba wayewa, ba bibiya. Yanzu ƙaramin yaro ɗan firamare da aka yi mai wannan sharhin ai ya gane me dalilin da yasa annabi bai fito ba, kar a faranta. To me yasa Umar ya ci gaba? Saboda waqtul fardiyya, lokacin farlanta abu ya riga ya wuce. Annabi Umar yana mai wa'azi, yana mai wahayi, baya masa wahayi. Da haka dan Umar ya ci gaba da yin sallah da shi da sahabbai, za a farlanta? Ba za a farlanta ba. Ina fatan kuna fahimta. Da haka wannan shine hikimar, kuma abu ne mai kyau. Kuma Umar ai yana cikin khulafa'ur rashidin, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Annabi ya ce ku riko da sunnata. Yanzu ka ganin kana dalilin riko da sunna annabi ko? To ba shi kadai ba, ya ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnan halifofi na masu shiryarwa. Abubakar yana ciki, in ya zo da sunna kai riko da ita. Umar yana ciki, in ya zo da sunna kai riko da ita. Usman yana ciki, Aliyu ma yana ciki. Da haka zuwan da Umar yayi da wannan, shi ma ya shiga wa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Annabi ce abdu alaiha, ku riko da ita bin nawajiz, haƙwaran ku masu ƙarfi. Sannan kuma ya ce wa iyyakum muhdathatil umur, ku nisanci kirkirarrun abubuwa na bidiyoyi, ku nisanta, ku daina. Kaga ashe ba bid'a ba ne abin da Umar ya zo da shi. To ga abin da ya faru shine, wanda Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ina jiya muku tsoron takalifi, kana dora muku nauyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ita ce ma'anar da ta sa ya ki fitowa. Yayin da annabi ya bar duniya, Sallallahu alaihi wa sallama, sai mutane suka ci gaba da yin tarawih. Wani zai tambaya ce, ah, to shikenan, tun ranar da annabi bai fito ba, to ya aka yi ta yi sai lokacin Umar? Abin da ya faru shine, tun da ranar nan da manzo Allah bai fito ba, amma in daren yayi daidai lokacin sallar, to ya su rinka fitowa. He mutum biyar su samu wani mahaddaci a cikin su sai su yi, mutum uku sai su samu wanda ya fi su sai su yi, can ma haka mutum kaza, masallacin duk ya cika, sai a zo a yi ta sallah a daidai wannan dai lokacin. Haka aka yi a lokacin Abubakar, bai ce komai ba. Shi Umar da aka zo ya ga masallaci ya cika, abu yana ta ƙaruwa, amma sallah daban-daban daban. Kuma ya san nassin da ya ce ba a so a rinka ɗaɗɗauka Alƙur'ani, wannan yana ɗaga, wannan yana ɗaga. Sai ya ce wa mutane, duk ku zo ku haɗu gaba ɗaya, in ji wa Umar. Ya ce masallacin duk a haɗu. Aka taru, ya ce ina Ubayyu? Ya ce gani. Ya ce ka taya mutane limanci, ku ta tarawih. To shine ya ce ni'matul bid'atu hadihi. Menene ni'matul bid'atu hadihi din? Ba ana nufin bid'a ta shari'a ba ne. Ma'ana wannan tsarin yin sallar a haɗa su a jam'i din. Ina fata ana fahimta. A tara su a wannan lokaci, a haɗa su a jam'i, a raba su da wannan yin jam'i ɗaya ɗaya, biyu biyu biyu, uku huɗu, biyar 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 ɗin da sauransu. Shi Umar tunaninsa ne, fikirarsa ne, shi ya zo da shi. To shi kuma ya zo da shi saboda ai annabi ya bashi lasisin wa alaikum bi sunnati, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Sannan asalin yin sallar jam'in ai ba bid'a ba ne. Ha, annabin ba ya fito ba rana ɗaya, rana ta biyu ba jam'i suka yi ba? To wannan abin da annabin ya bari ne. Me dalilin da yasa annabi ya bari? Saboda kar ya ci gaba a mai da ita farilla. Sai Umar ya kaɗe mata ƙura, ya dawo da ita bayan an batta, ya dawo da ita a lokacinsa. Shine ni'matul bid'a ta hadi. Sai wani ya zo ya ce ai shi ma Umar din ai da kansa ma ya ce bid'a ne. To in ban da kai diga ba ne, to ya za a yi ce ya ce bid'a ne kuma ya ce ni'matul bid'a ta hadi? Kuma abin mamaki malam, duk duniya tun wannan lokacin ba a daina sallar tarawih da tahajjudi ba har yau har gobe. Yanzu mutum wani malami mai da'awa da sunan sunna yana da hankali ya iya buɗe bakinsa ya ce wannan sallar bid'a ce? Iya da hankali? Kana ta kafirta yan bid'a, kana ta kafirta mushrikai, kana cewa wani kafiri ne, kana kaza kaza, ka zo kana yaƙar sunna. To shine illar a bar waɗanda ba su cancanci ilimi ba su shiga harkar ilimi. Barna da ta'adin da za su ya wuce yadda kake tsammani. Ko musamman a lokacin da kaɗan ne masu iya gane ilimi da wanda ba sa gane ilimi. Masu sauraron ba sa iya fahimtar me ilimi. Kawai su abin da aka faɗa a baki kawai shine ilimi a wajensu. To wannan shine hakikanin abin da ainihin wato ya faru. Umar ya ga ana tashwish, wannan yana takura wannan, wannan matsanta wannan, sai ya nemo Ubayyu, al-muhaddithul mulhamu kenan, sahibul Qur'an, ya ɗauko shi ya ce zo ka ɗora kai tai. Mutane suka zo suka yi ta sallah. Me dalilin ka ya Umar? Ya ce ai annabi ya fito an yi jam'i ko ba a yi ba, an yi. To ga Ubayyu ya zo shi ma ya hau kujerar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. Me yasa annabi bai ci gaba da yi ba? Dalilin shine jin tsoron in ya ci gaba da fitowa za a mai da ita farilla. Kuma ya san al'ummarsa irin ni da kai 'yan ƙarshen zamani ba za mu iya jurewa sallar tahajjudi ko tarawih ta zama mana dole ba. Yanzu ma ba duka ake yi ba. Wani zai iya yi kwana 10 farko, wani ya yi kwana 4, 5, wani ma baya yi gaba ɗaya. Wani ya ce wallahi muna kasuwa, muna can hanyar neman kuɗi, gaba ɗaya tarawihin baya, yana hanya, to kullum ya tafi sana'a. Akwai wanda ba sa yin ta tarawihin gaba ki ɗaya. Ina fata ana fahimta. To kasancewanta a awwalul layl, wannan min sunnati Umar. Farkon dare ake yin tarawihi, wannan sunnar Umar. Ina fata ana fahimta. Da wani zai ce yaya aka yi Umar ya zo ya koya mutane tarawihi a farkon dare, ku kuma ku zo kuna yin tahajjudi? Sai a ce ai duka biyun yayi. Annabi yayi tahajjudi a cikin dare. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kaga annabi yayi, sannan Umar yayi kuma tarawihi a me annan, sannan kuma duk sahabbai sun bi tare da su akai. Da ba daidai ba ne za su bi shi? A'a, ba za su bi shi ba. Don haka wannan ba laifi ba ne ba. Kuma ita wannan sallah duka da ake magana ta tarawihi a cikin watan Ramadan ake yin ta, ita kuma tahajjud ana yin ta a cikin Ramadan, amma a ƙarshen daren Ramadana, Musamman ga waɗanda suka zaɓi su yi goman ƙarshen, su raya goman ƙarshen kaɗai. Amma in ba haka ba, muminai bayan Allah na ƙwarai, ai ba sai a cikin goman ƙarshen Ramadan ne ake sallar dare a cikin Ramadan ba. Ai muminai na ƙwarai, ai musulmin ƙwarai, ai waɗanda suke da dama, ai su daman tahajjudin su kullum suna yi. Kai akwai wanda shi tsawon shekarar su kullum tahajjudi ma yake. Da haka wannan dai an keɓance ta ne da ambato saboda neman Lailatul Qadri, ina fata ana fahimta. To waɗannan abubuwan suna da muhimmanci. Sai kuma maganar abin da ya shafi adadin rakawoyin sallar tarawihi. Malai ce a tarawihi 20 raka, raka 20 ne. Wannan adadi akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas cewa raka 20 ce. To amma wannan hadisin da mai malamin mai littafin ya kawo hadisin dhaif. Hadisin da ya ce tarawihi 20 raka hadisin dhaif. Hadisi ne mai rauni. A cikinsa akwai Ibrahim ibn Usman, wannan dhaifun ne bittifaqil muhaddisin. Akwai riwayar Sa'ib ibn Yazid, Allah ya yarda da shi, da yake magana akan qiyamul lailin Ubay bin Ka'ab. Shi ma ya magana raka 20, shi ma malamai sun yi magana akan riwayar, sun soki riwayar. Amma Imamun Nawawi ya ce riwayar ingantacciya ne, riwayar As-Sa'ib ibn Yazid da take tabbatar da tarawihi raka 20 ne. Kamar ya raka 20, kaga kai ka saba kana yin 10, haka ne? 10 kake yi kai ɗaya, 11. To su a wannan riwayar ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama, sai an yi guda nawa? Guda 10, sallama 10, raka 20. Wasu sun raunana ita wannan riwayar, ita ma ta As-Sa'ib ibn Yazid ne. Amma a zamanin Sayyidina Umar kuma a aikace wannan sallar da muka gaya muku ta tarawihi, tahajjud da aka yi, raka 20 ake. Wannan sallar da Umar ya nada Ubayyu a aikace raka 20 aka yi, kuma a masallacin Annabi, kuma inda Annabi ya tsaya ya sallah. Haka abun ya ci gaba, aka yi ta yin 20 20 20 20 hatta lokacin salafun salih magabata na ƙwarai, kai har zuwa lokacin Imamu Maliku, Allah ya masa rahama. Sai Imamu Ahmad raka 20 suka tarar, Imamu Malik raka 20 duk suka tarar ana yi. Ha, to wannan yana nuna mana ashe yin tarawihi raka 20 ɗin nan da ake yana da asali. Yin tarawihi raka 20 yana da asali. Inda wani masallaci za su ce 20 20 za su yi ta yi, ba su yi laifi ba. Ina gaya muku 20 a nan banda wutiri, banda wutir. To kuma abin da ya kamata ku gane malam, akwai waɗanda suka yi magana akan cewa duk rakawoyin da suka wuce 11 a tarawihi ko tahajjudi bid'a ne. To wannan maganar kuskure ce, ko da ko wasu malamai sun faɗe ta. Ta yaya ta zama kuskure? Malamai suka ce a'a, abin da aka ɗauko shi tun daga wancan lokaci, Sayyidina Umar yayi, sahabbai suka yi, na bayansa suka yi, Aliyu suka yi, na bayansa suka yi, har su Maliku, har su Imam Ahmad, duk raka 20 20 ake. Wani ya iya buɗe baki ya ce duk wanda ya ƙara a tarawihinsa sama da raka'a 11 ya yi bid'a. Magana tana da nauyi. Kuma nasi ya tabbata cewa an yi 20 ɗin, a aikace sun yi 20. Ibn Taymiyyah ya yi magana ya ce ku sani cewa tun daga lokacin Annabi har lokacin Imamu Malik bid'a bata shiga addini ba. Haka Ibn Taymiyyah ce, ku riƙe wannan. Bincike ya tabbatar tun daga lokacin manzo Allah har lokacin Sayyidina Imam Malik babu wata bid'a da ta shiga addini. Duk wata bid'a da ka sani da ta shigo addini bayan Imam Malik ne. Sai suka ce to idan aka ɗauki wannan magana ta Ibn Taymiyyah, to ya za a ɗauki wannan magana ta cewa yin tarawihi sama da raka'a 11 bid'a ne? Ba haka ba ne. Wannan ta sa za ga ƙasar Saudiya a lokacin goman ƙarshe sai su yi goma da goma, goma da me? Da tarawihi bayan isha, 10 kuma da me? Da wannan sai su yi shafa'i da wuturi 23. Haka suke. Kuma bai zai yi waɗannan al'umma da duniya gaba ɗaya da Allah ya haɗa rayukan mutane gaba ɗaya a shekara duk kowa yana zuwa ya umra da aikin hajji nan, manzo Allah ya ce umratun fi Ramadan ka hijjatin ma'i, Yin umra a Ramadana kaman aikin hajji ne tare da ni. Allah ya tara duniya gaba ɗaya su yi ta yin bid'a ba. Lalle wannan fatawar akwai kuskure a cikinta kuma akwai gyara. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Imamu Malik ya kawo ka'idar al'amalu bi amali alqawli bi al'amalu bi ahli qawli ahli Madinati, yin aiki da maganganun mutanen Madina. Idan an tambayi Imamu Malik me dalilin ka a kaza, sai ya ce mutanen Madina suka ce. Me dalilin sa? Saboda ai ba a taba samun shigar da wani abu ba addini ba na bid'a a cikin Madina har zuwa lokacin sa. Ina fata ana fahimta. Shi yasa ya zama wato cikin hujjojinsa, Allah ya masa rahama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi bayani sosai akan wannan qadiyya a cikin Ijma' Ahlul Madina. Daka tarawihi an yi ta tun wancan zamani har lokacin sai da Imam Malik, kamar yadda shi Maliku ya ruwaito a cikin Muwatta, ya yi bayani tabbatar da raka 20 a cikin tarawih da dalilai da suke tabbatar da haka. Saboda haka duk wata magana wadda ke sabanin haka, to ko a ce bid'a ne wannan, musamman cewa bid'a ne wannan, akwai nauyi ƙwarai da gaske. Sai dai abin da ya tabbata shine ita na Aisha, Allah ya yarda da ita, an tambaye ta dangane da sallar Annabi da daddare, ta ce Annabi ma kana yazidu fi Ramadan wala fi ghairi Ramadan, Annabi baya karawa a Ramadan ko ba Ramadana ba akan raka'a 11, in ji Aisha. Shi kuma Ibn Abbas ya ruwaito cewa Annabi yana yin sama da raka'a 11, in ji Ibn Abbas. Wannan riwayoyi ne saɓani, ga riwayar Aisha, ga riwayar Abdullahi Ibn Abbas. To kai ba ma wannan ba, akwai riwayar da aka ce ma Annabi yana yin raka'a 15. Daman adadin rakoyin ko dai 11 ko 13 ko 15, dukka wannan akwai riwayoyi. Ya yi 11, ya yi 13, ya yi 15. To yanzu ya za mu yi da wannan? Nana Aisha, eh, abin da kika gani ne kika gani. Kai ma dan Umar da wanda suka ruwaito abin da suka gani suka gani. Kenan wannan yana nuna cewar me ya halatta a iya yin sama da haka. Da a ce ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kar a yadda a ƙara sama da raka'a 11 a watan Ramadan, ai da an ruwaito. Kuma da bai halatta ga wani musulmi ba ya ƙara sama da haka. Inda akwai hadisi da ya ce kar a yi sama da raka'a 11, to da ba wanda ya isa ya ƙara. To amma babu, ba a samu ba a cikin alƙurunul mufaddala, dukkan ƙarnonin nan gabaki ɗaya, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ba wanda ya taɓa cewa haram ne a ƙara sama da raka'a 11 a cikin sallar ainihin wato tarawih. Dan haka kuma ba wani cikin sahabbai ko tabi'ai da ya hana a yi haka ɗin. Da haka ƙari akan haka ba laifi ba ne ba. Daga cikin maganganun malamai sun tabbatar da haka ɗin. Saboda ana samun waɗansu suna ɗan yin zafi su ta cewa duk wanda ya ƙara wannan ya zama ɗan bid'a ko wani abu makamancin wannan. Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, yana daga cikin waɗanda suka tsananta zance ƙwarai akan rashin halaccin kar a ƙara sama da haka. Amma yanda abin yake shine malamai sun yi bayani sun ce a'a, sun yi masa raddi shi ma, Allah ya ji kansa rahama. Ita sallar dare yadda take malam, wanda yake so ya tsawaita to sai ya kadanta rako'in. Ya halatta ma kai ƙasa da raka 13. Yanzu a riwaya ya tabbata Annabi yana yin raka'a biyu ma gaba ɗaya. Yanzu hadisin nan da yake yawo cewa Annabi ya zo sallar dare, ya yi karanta Bakara, ya yi Ali Imran, ya yi Nisa'i. Bakara aya 286, Ali Imran aya 200, Suratul Nisa'i aya 170 da wani abu ko 80 da wani abu. Duka in ka haɗa aya 600 ne da 60 da wani abu a raka'a biyu yayi. To ya za a ɗauko wancan hadisin nana na Aisha cewa ma kana yazidu fi Ramadan wala fi ghairi Ramadan ala ihda ashraka? To irin wannan sallah mai tsawon, to zai iya haɗa irin wannan ya raka'a 11? Kenan kaga ashe akwai yiwuwar ya rage daga raka'a 11 ɗin. Kun fahimce ni? To sai suka ce wanda zai yanda yake so ya tsawaita sallah to yayi rakoyi kaɗan.
Wanda kuma yake so ya tsawaita karatu, nake nufi karatu mai tsawo, to raka'a kaɗan shine dan duk so ake ka daɗe a tsaye. To wanda kuma baya so ya karatu mai tsawo, kafarsa tana ciwo, ko masallacin tsofaffi ne, ko gajiyayyu, ko wani makamancin wannan, ko kuma rauni ma na imani, ko canjin zamani, to sai a daddatse ta bakaran, sai a yayyanke ta kamar yadda muke yayyanke ta. Ko ba yayyanke ta muke ba? Yayyanke ta muke. To yanzu da za mu ƙara mu yayyanka bakaran nan, mu gutsutsura ta, mu yi ta a raka'a 20 ko a raka'a kaza, ba laifi ba ne. Kenan a shari'a ita sallar dare, idan kana so kai raka'o'i da yawa, kai karatu mai yawa, ka ci riba biyu, ga raka'o'i da yawa, ga karatu mai yawa, to sai kai biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama. Shi yasa za ku ga yanzu ƙasar Saudiya ai kaga suna yin karatun da yawa, amma dabara suke, in sun tashi ba a dadewa, sai a yi me? Sai a yi ruku'i. Amma saboda ana yin karatu mai da yawa. To idan kuma kana so ka dunkule, to sai ka dunkule karatun, sai ka yi, in ka ga dama ma kiyamul lailin za ka yi ta a raka'a biyu. Duka wannan ya halatta, ba laifi ba ne a shari'ar musulunci. Ina fata ana fahimta. To waɗannan hukunce-hukunce na sallar tarawihi, saboda ƙurewar lokaci kawai a dunkule ku gane, idan mutum yana so a ce ya yi irin ta annabi kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, to zai yi raka'a 11. Wannan shine alwajhil akmal wal ahsan, raka'a 11. Haka Aisha ta ce, haka annabi yake, kuma ba a musanta hadisin ba, yana nan. Amma in wani yana so kuma yayi ba wannan sifar ba, wacce sifar da akwai ta ita ma a riwaya, salatul laili masna masna, sallar dare biyu ai sallama, biyu ai sallama, biyu ai sallama ce, haka annabi ya faɗa. To shi ma yana da wannan dama. Yanzu ayoyin da duk suka zo a cikin Alkur'ani gabaki ɗayan su suka ce ai sallah da daddare, ba wadda ta ce raka 11 kawai za a yi. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, an faɗi 11. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kai ta sallah, an iyakance. Wani ya ce yana son ya haɗu da annabi a gidan aljanna, ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, kai ta yawaita sujada, ya iyakance. Yace salatul layli masna masna fa idha khashiya ahadukum al-fajr falyutir bi wahida. Sallar dare biyu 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 ne, in ɗayan ku ya ji tsoron alfijir zai keto yayi wuturi da guda ɗaya. An ce sai iya 11? A'a. Me hikimar waɗannan nasoshi? Don a nuna maka halaccin ƙofar a buɗe take, za ka iya yin sama da ma 11. Yanzu wanda ya ga dama a sallar darensa zai iya yin suratul baqara a raka'a biyu ko a raka'a ɗaya, ya halatta. Wani ko ya ce gaskiya ni kafata tana ciwo, ba zan iya ba, ya halatta ya gutsutsura bakaran nan ya yi ta a raka'a 10. To haka sallar tarawih da tahajjud take. Wannan shine dalilin da zaka ga wasu iya huɗu ma suke yi su, saboda su daɗe a tsaye din, saboda ita sallar dare ribar ta dadewa ne a tsaye, a daɗe a tsaye ana bugawa. Da haka a taƙaice a karatun nan kun ji me asalin sallar tarawihi, kun ji yaya aka yi ta, yaya annabi yayi ko bai yi ba, eh yayi. Sannan kun ji lokacin da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, kun ji lokacin da Umar yayi, kuma kun ji waye ya fara yi, Ubay bin Ka'ab. Sannan kun ji sahabbai sun yi, sannan kun ji magana akan adadin rak'o'i da za a yi a tarawih ko tahajjud. Kun ji cewa mutum yana da dama ko da ya gama sallarsa ta masallaci zai iya zuwa ta karawa. Wannan dai shine dan abin da za mu karanta a yau. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓe harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.